Kullum ina faɗa wata magana, bari na maimaita muku. Iya daga cikin abin da ke nuna min mahimmancin mahaifiyata, ɗaya daga cikin abin da ke nuna min mahimmancin mahaifiyata shine idan aka haifa mun yaro har zuwa yi wayo, za ka kai kaje can kana baccin ka ko kana rayuwarka, amma mahaifiyarsa ba ta bacci saboda bai bacci ba, mahaifiyarsa ba ta ci saboda bai ci ba, mahaifiyarsa tana wahala saboda wannan ɗan. Kaga irin wahalar da mata suke sha cikin dare, hatta ɓarayi suna faɗa su ce ba sa son su shiga gidan da akwai mace mai shayarwa, saboda a daidai wannan lokacin ita ba ta bacci, uwa ta sha wahala a kanta. To wannan iya da cin abin da yake sa na kalla sai ce kai, mahaifiyata ba ƙaramin ƙoƙari ce a kaina ba, sai in ƙara yi mata biyayya. To amma mutane da yawa wulaƙanta mata suke, masu cewa mace ta fito tana da ‘yanci, ba sai ta sa hijabi ba, su ne ba suke sa ta a cikin signboard su tallan makilin, su tallan taya. Dan Allah, mai alaƙar mace da taya? Amma sai wata mace an fito da ita tsirara, an sa taya a gefe, wai ana tallan taya. Addinin Musulunci ce ku killace kanku. To akan wannan, addinin Musulunci ya nuna wa mace irin sifar da ya kamata a ce tana da ita. Malamai suka ce a wannan zamanin mace musulma mai son ta shiga aljanna, to tana kula da tarbiyyar da aka mata ne ta addini, ba ta yadda ta canja ɗabi'unta, domin asali mace tana da kunya, tana da tsarkin zuciya. To duk mace mai hankali da tunani, mace musulma, sai ka same ta tana da kunya. Wannan shine adon mace. Wannan shine adon mace. In aka zare mace kunya, to an gama da ita. Karki yadda wani zamani zuwa ce ai wannan zamani ne, bari a canja ki daga kunya. Wannan ba daidai ba. Wata rana wani mutum yana jin kunya, sai wani ya zo yana mai nasiha a hadisin Bukhari. Manzo Allah sai ji sai ce da'ahu fa innal haya'a min al-iman. Kai, ƙyale shi da kunyarsa, kunya tana daga cikin imani. Ashe idan mace ta zama ba ta da kunya, ta rasa wani sashi na imani. To da haka lalle a samu mata da kunya. Akwai abin da mace ba ta iya. Da matan da ko idan kina da wanda yake neman auren ki akan layin nan, to kin daina bi. Da inda zaki bi sai dai ki zagaya. Amma matan yanzu sai ta biyo ka gida ma, sai ta biyo ka ɗakin ka ba. Kai wata ma daga nan kai ta, in za ka je ka sana ka dawo, sai ta ce bari in raka ka. Dai za su iya. Wanda wannan kaga ba daidai ba ne. Abu na biyu suka ce yana daga cikin abin da zai tabbatar da mace kunyarta, kuma wannan ma sifarta ne, shine duk lokacin da za ta fita ta ringa fita cikin shiga ta musulunci, ta sa hijab da suturar da za ta suturce ta, ba wanda zai iya gane ta sai wanda ya santa. Domin mace ta yi shigar da ta dace, in dai ba mutumin da ya san ki ba, ba zai gane ki ba. A sa hijabi ba shara-shara ba, ba mai mannewa a jiki ba, ba wanda zai nuna ga irin yanayin jikin mace ba. Da kuma ba masu yin irin wannan shigar sai mata kala uku, kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Masu yin wannan daga matar annabi sai ‘yar annabi sai kuma mace mumina. Sai mace mumina. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dayna wa kana Allahu ghafurar rahim. Da haka masu hijabi ko dai matar annabi, na tabbatar cikin ku ba matar annabi. Na biyu sai ‘yar annabi, duk cikin ku nan ba ‘yar annabi. Na uku sai mata musulmai, to wannan ku ne mata mu'minai. To ku abin da ake so da ku shine ku ringa sitarta jikinku. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin Bukhari ya faɗo wata magana mai hatsarin gaske gabata. Manzon Allah ya ce sinfani min ahli an-nar lam arahuma qaumun ma'ahum siyatun ka asnabil baqar yadribuna biha an-nas wa nisa'un kasiyatun ariya ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka asnimatil buhtil ma'ila la yadkhulna al-janna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Manzo Allah ya ce mutane guda biyu ɗan wutar jahannama ne, ba taɓa ganin su ba. Na farko dai wasu mutane ne suke yawo da makami da bulala, su daki wanda suka ga dama, su kashe wanda suka ga dama, Su kama wanda suka ga dama. Na biyunsu su ne nisa'un kasiyatun ariya, matan da gasu da sutura a cikinsu amma a tsirara suke. Me yasa? Saboda in mace ta sa a tamfa ta ɗame jikinta, duk wani tudu da ke jikinta za ka gan shi, duk wani kwana da ke jikinta za ka gan shi. Kaga gata ta sa sutura, amma za ka iya describing ta ka ce ga irin kalan jikinta. Shi sa amma mata suka wuce ta wajen maza ba su da sutura, mazan da ba tarbiyya, tana da kaza, tana da kaza, ba ta da kaza, ba ta da kaza. Me yasa? Saboda ke kika tona kanki asiri. Manzo Allah ya ce suna tafiya akan titi suna rangwada, suna jan hankalin mutane, kansu kamar tozon raƙumi. Shine ƙarin gashi da zamanin da aka yi a cuci maza, mace ta sama gwangwani a nan gurin ta ɗauka gashi. Saboda mata dama ka san da yawan mata ƴan ciwa-ciwa ne. Shi yasa hatta matan da ake gani a social media, da a ce za a iya yin wata doka a ce mata su ɗauki hoto da bidiyo su sa a social media amma ba filter, wallahi wata ka kalle ta ba za ka ƙara kallata ba. Saboda fuskar dabbare dabbare, ga kuraje, ga bleaching, ga kaza, ta zama wata kuturwa kuturwa in disguise. Da haka duk matan da gani a social media kana ganin su da kyau, filter ce. In ka ga mace da kiran mata yanzu siya ake a sa. Mata haka suke cewa a sai ƙirji na ƙarya a sa. Wani bawan Allah sai ya aure. Da ya aure ya ga mace tana da ƙiran mata, tana da ƙirji, tana da komai, ya je nemi aurenta. Bayan aure ya je ganta kawai kamar sandan sunuka. Ya ce to wannan labudda ne ki tafi gidan iyayenki. Saboda yanzu cuwa-cuwa ne. Shi sa yanzu in ka aure, da in ka aure mace, da in ka aure mace yadda ka ganta ɗin nan to ita za ka samu a gidanka. Amma yanzu in ka aure mace sai ka ringa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafin ka je ga daidai. Saboda komai fari na cuwa-cuwa ne, bleaching ne. Hips ɗinta a kasuwa da je ta siyo shi, kirjinta a kasuwa da je ta siyo shi, everything artificial ne, komai na ƙarya ne. Shi kuma addinin musulunci gaskiya gaskiya da gaskiya ne. Manzo Allah ce kansu kamar tozar raƙumi ce, ba za su shiga aljanna. Tare da cewa tafiya kafin ka je aljanna, a wata riwaya in ya ka tafiya shekara 500 za ka fara jiyo kanshin aljanna. Wata riwaya shekara 250 za ka fara jiyo kanshin aljanna, amma su ba za su je ba. Saboda me? Saboda fita tsirara. Saboda fita tsirara. To iya daga cikin wato ɗabi'ar mace musulma shine idan tana tafiya akan hanya ba ta tsayawa akan tsakiyar hanya, a gefen hanya take, in dai mace musulma ce. Shi yasa a hadisin Ibn Hibban da kuma hadisin da ya zo a cikin Sunan Al-Baihaqi, wanda hadisi ne hasan kamar yadda Sheikhul Albani ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa lin nisa'i wasatu tariqi, tsakiyar hanya ba ta mata bace. Macen ƙwarai tana gefe tana tafiya ta bawa maza tsakiyar. Kuma aksarin mata ba sa tafiya suna kalle mutane. Shi sa bari ba ku ta ka'ida. Namiji idan mace ta taho yana kallon ta sai su ido huɗu ma ya ki daukewa. Amma su tan zaga da mata suna da wayo. Daga nesa can mil ɗaya ta gama kalle ka. Tun daga sama har ƙasa ta gama kalle ka. Kana zuwa sai ta kawo da kai kamar ba ta ganka ba. To da haka mata so ake su bi hanyar kan hanya, an gefen hanya. Idan mun kalli hadisin Hamza ibn Abi Usayd al-Ansari daga mahaifinsa, mahaifin ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi wa kharijun min al-masjid, lokacin ya fito daga masallaci. A daidai lokacin nan fahtalaqa ar-rijalu ma'an nisa'i fi at-tariqi, da maza da mata sun cakuɗe akan hanya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku mata ku ja da baya, lallai baya dacewa a gare ku ku tafi a tsakiyar hanya, a'a ku bi gefen hanya. Da manzon Allah ya gaya wa mata wannan, sai da ya zanto mata in suna tafiya don bin gefen hanya sai ga mace kamar za ta manne da bangon ƙarshe na nan ɓangaren don kan tafi kan hanya. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud, wanda Sheikhul Albani ya inganta wannan hadisi. Da haka haramun ne mace ta je ta ringa cakuɗe ɗiniya da maza, ko a gurin tahajjudi ne da azumi, ko a kasuwa ne, ko a masallaci ne gurin lacca, Ba a son cakuɗeɗeniya tsakanin mace da namiji. Wannan iya daga cikin ɗabi'ar mace musulma. Iya daga cikin ɗabi'ar mace musulma shine kulawa da gidanta da dukiyar da ke gidanta da 'ya'yan mijin da suke a gidanta. Manzala cikin ingantaccen hadisi ya faɗa, ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne, kowa za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Sai ya ce wal mar'atu ra'iyatun, a can tsakiyar hadisi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Duk wata mace mai kiwo ce, amana Allah ya bata akan gidan mijinta, kuma Allah zai tambaye ta. Allah zai tambaye ki ya kika zauna da mijinki. Zai tambaye ki ya kika zauna da ƴaƴan mijinki wanda ba naki ba. Zai tambaye ki ya kika zauna da kishiyarki. Zai tambaye ki ya kika gudanar da mu'amala da dukiyar mijinki. Dan yana daga cikin sifar macen ƙwarai shine kiyaye mutuncin mijinta in yana nan da baya nan, da kuma kiyaye dukiyarsa, da kuma kiyaye ƴaƴan da ba nasa da ba nata ba. Amma dan Allah ke yake zaune da mijinki. A cikin ku akwai wacce ta gaya min dalilin da yasa ake yin aure? Akwai wacce ake faɗa min me dalilin da yasa ake yin aure? Dalilin da yasa ake yin aure, a bisa ƙaddara, Allah ya ƙaddara zai halicci mace da namiji a bayan ƙasa. Bayan wannan Allah zai sa wa mace sha'awar da tana buƙatar namiji, kamar yadda Allah zai sa wa namiji sha'awar da yake buƙatar mace. Wannan mu'amalar Allah bai yarda a yi ta ta hanyar haramun ba. Abinda Allah yake so shine a yi ta ta hanyar halali. Shi yasa ya inganta hadisin da ke Sunan Tirmidhi da Sunan Abi Dawud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatun haqqun 'ala Allah aunuhu. Mutane uku Allah ya dora wa kansa haƙƙi zai taimake su. Na farko al-mujahidu fi sabilillah, wanda yake jihadi a hanyar Allah. Na biyu al-mukatab, bawa ne a matsayin bawa ubangidansa ya ce kawo naira kaza ka zama ɗa. Da haka sai Allah zai taimaki wannan bawan dan ya samu wannan kuɗin ya bayar ya zama ɗa. Mutum na uku shine annakihul ladhi yuridu al-afaf, shine mutumin da ya aure amma niyyar ta aure shine ya kame kada ya zina. Wannan shine dalilin yin aure. Kuma dan ka gane namiji yana da amfani ga mace, mace tana amfani ga namiji. Da Allah ya fara yin halitta sai ya halicci Hawa. Malamai suka ce kun san dalili? Saboda mace ba ta zama ta kiyaye kanta a karan kanta sai da namiji a tare da ita. Ba ta iya ɗaukan ɗawainiyar kanta sai namiji ne zai ɗaukan mata. Da haka sai aka halicci Annabi Adam a farko dan shi zai ɗauki wahalar. Daga baya sai aka aure aka halitta masa Hawa. To me yasa aka halitta masa Hawa? Saboda duk cikan namiji in dai aka ce babu mace a tare da shi to wannan tawaya ce. Yanzu Allah zuwa ce mutum kamar sarki a Kano ko sarki a Katsina, a ce ga sarkin ba shi da mata, da Allah yana da tawaya ko bai da tawaya? Yana da tawaya. Yanzu ma nura duk karatun nan nasa a ce gauro ne, ai yana da tawaya. Kai in mata ɗaya gare shi ma yana da tawaya. Dan kuskure ne mutum ya zauna da mata ɗaya, wannan shine babban kuskure a duniya. Kuskure ne wannan. A ce wai yau ga namiji wai matarsa ɗaya, to wannan yana da tawaya. Ita kanta matar tasa ƙwaya ɗaya tana da tawaya, domin bata cika mace ba, bata haɗu da wata ba an nuna cewa ita ce first class. Kawai an ja ɗauko ta ne a larura, kuma ta ci zama a gidan a larura, ba wani yanayi da zai nuna ta isa. Amma ana so mace ta gane ta isa shine a haɗa ta da wasu kuma a nuna cewa tana da muhimmanci. Shi yasa wani malami, wannan malamin sunansa Ibn Ata'illah, malami ne sufi, ɗan ɗariƙar Shazaliya ne, yake cewa idan ma ga mutum duk girmansa, duk iliminsa, duk mukaminsa, duk shekarunsa, amma sai ma ga baya bin hanyar manya wajen aure, ma'ana hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine auren mata da yawa, ya ce to wannan za mu ci gaba da lissafa shi a matsayin ɗan ƙaramin yaro. Haka idan mace tana so ta nuna ta isa shine a haɗa ta ta zama su biyu ko su uku ko su huɗu, kuma ta ringa jin cewa tana nan a matsayin mace mai aji, to nan ta cika mace. In namiji ya isa a gan shi da mata biyu, mata uku, mata huɗu, wannan shine cikakken namiji. Shi ba dalilin da yasa ake yin mata ɗaya ba larura ne, amma asali biyu ne, uku, huɗu. Sai in mutum ya zama yana jin tsoron ba zai adalci ba ne, sai ya zauna da ƙwaya ɗaya. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, dhalika adna alla ta'ulu. Shi yasa za a ga gidan Annabi sallama gidan mata da yawa, gidan sahabbai mata da yawa, duk khulafa'ur rashidun ba wanda ya auri kasa da mace huɗu. Za ga wani ma ya auri tara, ga wasu yara da su, wasu gasu nan a gida. Akwai wani Ibrahimul Makki, malamin Imam Bukhari ne, shi shekarar sama 60, aurensa 60. Da haka za ku ga ba wai, bari ga muku wata magana, ba wai burgewa ba ne a ce dukkan maza ba sa saki. Ya kamata a cikin maza a samu wanda sun saki wasu matan, wasu kuma sun riƙe wasu matan. Me dalili? Akwai matan da in suka zo gida za su lalata tarbiyyar gidan, za su hana gidan kwanciyar hankali. To ba daidai ba ne ka zauna da wannan. Ko ba a samu? To in ka samu wannan, in ka ci gaba da riƙe ta, sai ta lalata sauran matan gidan, sai ta lalata na gidan, kai wata ma har asiri za ta ringa yi. Kamar da wani mara lafiya ta wawaitar da wani, ta haukata wani. To duk wannan sai ka zauna da ita? A'a, in ka samu irin wannan, ba ta da abin nan ta tafiya, saboda shi aure ana zama ne gwargwadon shari'a. Yadda na san mata ne ko ba za ku gane wannan ba, amma yanzu ma Nura ya gane. To da haka dai iya daga cikin sifar mace ta gari a gurin majanta shine ya zanto tana da'a ga mijinta. In mijinki ya ce ki yi, ki yi. In ya ce ki bari, ki bari. Ke ba daidai ki da mijinki ba saboda dalili guda biyu. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Maza su ne tsayayyu akan mata saboda dalili guda biyu. Tun asali Allah ya fifita mace, namiji akan mace a wajen iko, sannan kuma na biyu, namiji ne yake ciyar da dukiyarsa a gidansa. Shi sa duk namijin da zaka ya ce ai ni auren jari nake yi, to soko soko ne. A'a, ka auri macen da zaka kula da ita, ka tarbiyyantar da ita, ga abinci, ga sutura, ga gurin zama, ga kwanciyar hankali. Shine in kace yi kaza za ta yi, bar kaza ta bari. Amma za a yi cefane, ita ce mai kuɗin. Za a yi fentin gida, a gurin za ka karɓa ka je ka siyo fenti. Kai kanka in za ka ɗinka sutura, ita take ɗinka ma. Dan Allah ka isa ka zo ka sai mata gobe ga yadda za ta yi? Da haka sifar mata ne ka ringa cewa bari kai auren jari. Amma namiji cikakke shi yake ɗaukar responsibility na gidansa gwargwadon ikonsa. Sannan kamar yadda na faɗa, macen ƙwarai ya daga cikin ɗabi'arta shine ya zanto ta iya yin soyayya tsakaninta da mijinta. Domin dalilin da yasa aka yi aure shine dan a kare kai daga zina. Da mai zina da mai aure duk abu ɗaya suke yi, sai dai wannan tana yi ne a yadda shari'a ta yadda, sai ta samu lada. Wannan kuma tana yi ne a hanyar da shari'a ba ta yadda ba, sai ta samu zunubi. Shi yasa manzo Allah ya ce wa fi bud'i ahdikum sadaqa. Ɗayan ku ya je mu'amala ta aure da iyalinsa, lada za a bashi. Wani sahabi ya ce ya ma'aikin Allah, mutum ya je ya biya buƙatar sha'awarsa kuma a bashi lada? Manzo Allah ya ce ya kake gani idan ya je yayi a haram, za a bashi zunubi? Kaga duk wanda ya je mu'amala da mace a haram, zunubi. Wanda ya yi ita a cikin gida, halali. To shi sa ake son mata su koyi soyayya. Amma matan Hausa da yawa ba su san soyayya ba. Iya daga cikin soyayya tsafta. Ki zama mai tsafta, tsafta ta jiki. Ki kunga kulawa da jikinki ta hanyar yin amfani da ruwa, ta hanyar yin amfani da turare, ta hanyar yin amfani da mai mai kanshi, ta hanyar aske duk wani gashi da ba da shi aka haife ki ba, a cikin kwana 40 ya zanto cewa kin cire shi. Na san mutumin da na ga kes ɗinsa a kotu. Daga cikin laifin matarsa da ya faɗa a kotu shine kitsan kanta ya taɓa yin wata 6 bata kwance shi ba. Abin da ba ƙaramar kazawa ce. Za ka iya samu a cikin mata ko tun da ta zama mace, ta zama baliga, Yanzu shekara ta 30 ko 35 ba taɓa aske gashin hammatarta ba. Shi sa sai ka shigo ɗaki ka je na wari, ka rasa menene, ashe warin yana cikinta. To mace, duk mace da take son ta iya riƙe mijinta, sai tana da tsafta ta jiki da tufafi. Kayan ki, ki wanke su, ki goge su, ki sa musu turare. Kai, malamai suka ce wancan hadisin da manzon Allah ya ce hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wa tib, an samu san abubuwa guda biyu a cikin duniya ku, mata da turare. Malamai suka ce me yasa aka haɗa mace da turare? Aka ce saboda duk wata macen ƙwarai ba ta rabuwa da turare. Mata kullum a cikin ƙanshi suke. Sannan ki kula da gidanki, gidanki zama gida ne mai tsafta, toilet ɗinki mai tsafta, falonki mai tsafta, bedroom ɗinki mai tsafta, cikin gidan mai tsafta, kitchen ɗinki mai tsafta. Na taɓa zuwa sulhun wani aure, da na shiga wani falo, wallahi da ƙyar na ɗan iya tsayawa ne ɗan ƙwarya-ƙwarya sulhu na fito, saboda warin da ke cikin falon. Ko toilet ne wannan warin, to mai wannan toilet ɗin ƙazama ce. To sannan kuma ana son mace ta iya magana. Tsakanin ke da mijinki a ce kin iya magana. Amma wata ya biki abu kaza nan an yi da ka takura mu da suka saka kaza kaza. Wata duk wata magana hayaniya za ta yi, duk magana hayaniya za ta yi. Mata an san su da yin magana mai taushi, da yin magana mai daɗi. Haka ake son mace da miji. Yanzu da yawan kunan da zan tambaye ku dan Allah, da za a ce kowa ta faɗi sunan da take kiran mijinta da shi, za ka sha mamaki. Wanda dama abin da ya kiransa ɗan jimai, da aka sunansa ɗan jimai. Wata mai ɗan mutunci ne ma a ce ya kan cewa baban Halifa. Ita kullum so take ta nuna duniya kai tsoho ne. Ta ce ma baban Halifa kenan kai tsoho ne kenan. Ba wani ɗan pet name, wani sunan soyayya aka ƙirga gaya mijinki. Tsakani da Allah, bari ga mu gaskiya, ko limamin juma'a ne da yake towa daga cikin garin Katsina ya zo kai ta yi muku wa'azi, shi ma fa yana son a ringa gaya mai wannan sunayen a gida. Akan maka Allah, suna ke gama gida? Ana gaya ma sunayen a gida? Wanne da wanne? Kun gwada kuma na ga su ba su an ce mai baby. Ya kusa 50 fa, ko ya haura 50, amma sunansa baby. Baby dan jinjiri kenan, kullum tana da cewa ƙaramin yaro ne, ƙaramin yaro ne, shi kuma shi sa ke wannan kwalliyar da ke gare shi. Amma wani baban Halifa, wata ma sunan mijinta halar da halar da ya ce masa, duk ya ringa jin su wani ba wai. To da haka ki samu wani suna daga yau kin ji wa'azi, ki samu wani suna mai kyau da Larabci ko da Turanci, ki canja mai suna. Abin da yake nuna mai, har yanzu ina kallon ka lokacin da ka fara zuwa gidanmu nema na, har yanzu a wannan shekarun da ke ganin ka. Gobe manzo Allah sallama a cikin gida yana tsere da iyalinsa ba. Lokacin da ya auri Aisha, kafin ta kiba aka yi tsere da Annabi da Aisha, sai ta wuce shi, ta ringa murna. Bayan ta yi kiba aka yi tsere, sai manzo Allah ya riga ta, sai ta ɓata rai. Manzo Allah ya ce, "Haba Aisha, hadhihi bitilka, ran nan kin wuce ni, ma yau na wuce ki." Shi sa malamai suka ce ya kamata a ringa samun wasanni miji da mata. Wani sa a gida ka ɗan yi mata rawa ta da.